Kafin a rufe, 'yar sanarwa za mu yi ga su dakarun Sayyida Khadijatul Kubra baki ɗaya da ma sauran al'umma baki ɗaya. Akwai karatu wanda Sido Zair Badamasi ya ke gabatarwa, ko in ce aka fara gabatarwa. Daga cikin nasarorin da wannan dakaru na Sayyida Khadijatul Kubra Uzairiya Goro muka samu, an samar da makaranta mai suna Sayyida Khadija Academy. Ita makaranta ce wadda ake koyar da su 'yan Uzairiya Goro, musamman mu a Kano. Abin da ake koyarwa kawai shine rayuwar Sayyida Khadija. Kuma an ɗauko karatun ne tun daga farko har ya zuwa kuma illa ma sha Allah. Shi dai karatun baki ɗaya ana yin sa ne akan Sayyida Khadija da kuma yadda ta yi zamanta da komai ma nata. Yanzu an zo kashi na 10 tun daga kashi na 1, kuma alhamdulillah idan ana gabatar da karatun, ita tashar UT Channel TV tana bidiyo recording ɗin karatun baki ɗaya, domin kada karatun ya zama iya su waɗanda ake gabatar da karatun. Shi karatun ana yin sa ne ya zama kowa da kowa, musamman su dakarun Sayyida Khadijatul Kubra. Ina mai ba da shawara ya zama ana bibiyar karatun. Da ka shiga, idan ka shiga tashar UT Channel TV kai sacin kawai ka sa rayuwar Sayyida Khadija, za ka samu shi karatun complete tun daga episode 1 har zuwa inda ake episode wannan 10 kenan. Kuma insha Allah daga yanzu za a ci gaba da ɗora wannan karatun har zuwa lokacin da na san ma dai ba za a kammala ba, domin an kammala duka za a ɗauko wani abu ne. Insha Allah wannan dai shine abu ne wanda zai amfane mu baki ɗaya, musamman ma idan mutum yana so ya san wani abu dangane da Sayyida Khadija da kuma yadda Sayyida Khadijatul Kubra ta zauna da manzon Allah da kuma ma da yadda ta gudanar da rayuwarta baki ɗaya. Duk sister da take so ta yi koyi da Sayyida Khadija, to su yi ƙoƙari su dinga bibiyar wannan karatu. In ma baki da babban waya, a sami mai babban waya wanda zai yi downloading a tura muku. Bi ma'ana dai karatun kai ya zama yana wucewa. Duk da muna da tsarin samar da shi audio wanda za a dinga ɗora shi kamar ko a Telegram da sauransu domin sauƙaƙawa mutane. Wannan dai shine takaitacciyar sanarwa insha Allah.